أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a yau ranar Lahadi, wadda ya yi daidai da 9 ga watan Ramadana, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina na da shekara 1446. Hakan kuma ya daidai da 9 ga watan 3 miladiya 2025, wadda muke haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, Masjidin Rijalus Sunna da ke nan anguwan Sarakuna a nan cikin garin Bauchi, wadda muke jin tarjaman ma'anonin Ƙur'ani a cikin wannan sura, Suratul Luqman. In mai sauraro bai manta ba, jiya mun ɗauko magana abin da ya shafi aya na 14 zuwa aya na 15 muka tsaya. Za mu tashi akan aya na 15 da kuma ci gaba da abubuwan da yake da alaƙa na wasiyan Lukman da ya maɗansa, da kuma abubuwan da ke da alaƙa na nasihohi da kuma jan hankali zuwa ga komawa zuwa ga Allah da kuma yin biyayya ma iyaye. Na'am. Wa in jahadaka. 14.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما وصاحبهما في الدنيا معروفا واتبع سبيل من أناب إلي ثم إلي مرجعكم فأنبئكم بما كنتم تعملون.
Na'am.
يا بني إنها إن تك مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات، فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله. إن الله لطيف خبير. يا بني أقم الصلاة وأمر بالمعروف وانه عن المنكر واصبر على ما أصابك إن ذلك من عزم الأمور.
Na'am. Allah subhanahu ta'ala ya ƙara cewa ci gaba da abin da ya shafi wannan wasiya da yake ma Luqmanul Hakim, da yake wasiya ma ɗansa. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa wattabi' sabila man anaba ilay summa ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Iyayen nan ci gaba da musu biyayya da sauransu, ko da su saka, in da su saka abin da ya shafi hada Allah ne da wani, to a nan ba za a musu da'a ba. Baka da ilimi kamar da cewa wannan abun mummunan abu ne suka ce ma ka yi, to wannan ba za a musu da'a ciki ba. Fala tutihuma, ba za a musu da'a ba. Allah ya ce wa in wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa, amma ka kyautata musu, kai alaka da su kyakkyawa a nan duniya. Wattabi sabila man anaba ilai, ka bi hanyoyin waɗanda suke Allah ya mai suke mai da al'amuransu zuwa ga Allah, suke yin abubuwa. Summa ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun, kuma gare ni za ku dawo, Allah ya ce kuma in ba ku labarin duk abubuwan da kuka kasance kuna aikatawa. Wannan aya ita ce aya na biyu wadda take magana game da abubuwan da ya shafi wasiyoyi da Lukman yake ma ɗansa, yake ƙara gaya masa, jaddada masa abubuwan da Allah subhanahu ta'ala bayi so game da abin da ya ce masa me ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. To wajen Allah ya ce me Ka yi biyayya ma iyaye, biyayya ma iyayen nan kuma to sai a sake komawa game da abin da ya shafi kar a haɗa Allah da wani wajen musu biyayyan nan. Akwai abin da yake sabon Allah ne karara, to ba za a yi dan a musu a daɗaɗa musu ba, za a yi ne iya abin da ake ganin na kyautatawa. Shi yasa ya zo tarihin Imam Malik ibn Anas. Imam Malik tun na yaro ma'aifiyarsa takan masa rawani ta tura shi, ta ce masa ka je wajen Rabi'a ibn Abdurrahman, Rabi'atul Ra'ayi, ka je ka koyi laduba a wajensa kamun ka koyi ilimin da yake wajen shi. To Rabi'atul Ra'ayi, Rabi'a ibn Abdurrahman wanda yake ce masa Rabi'atul Ra'ayi, Imam Malik yakan je ya zanna a gabansa, ya je yana sauraron karatu, yana ganin laduba da ake yi kawai. Mahaifiyan Imam Malik ta tsaya a tsaye, ta kai kawo sosai dan me? Dan Imam Malik ya zama wani abu, kuma Allah ya sa ya zama wani abu, ana jin sa yanzu a duniya. Haka Imam Bukhari, mahaifinsa ya bar duniya tun yana ƙananun shekaru. Mahaifiyarsa ce ta tsaya a kansa, ta ci gaba da kulawa da shi da sauransu. Da suka taho aikin haji yana ɗan shekara 10, tun daga nan da suka rabu ya ce to ƙaninsa ya koma tare da ita gida, shi kuma ya ce bari shiga neman ilimi. Tun daga nan daga baya sake koma, bai daɗe ba daga baya me har ma'aifiyarsa ta rasu bai sake komawa garin su ya zanna ba, saboda me? Ya shiga harkar neman ilimi da sauransu. To duk wani wanda ake ganin sa a duniya ya zama wani abu, to akwai hannun ma'aifiyarsa akai dole. To shi yasa babban abin da yake ciki shine me? In an zo aka ɓata tarbiyyar mata, to an riga an gama da al'umma, an riga an gama da al'umma. Za a shigo da wani maganan cewa me? Mu za mu ba da 'yancin mata ne da 'yancin yara ƙanana. To wannan abin aka shigo da shi, to akwai wani abin da ake so a shigo da shi daban, wanda yake mummuna, wadda zai zama me? Za a yi amfani da wannan daman ne don a ɓata wa al'umma lissafinsu na tarbiyya da suke da shi. Da za a iya samu a anguwa ɗaya mutum ɗaya zai iya magana, ba wani yaron da ya sayi wani abu, ba wani yaron da ya sai saba wannan magana. Amma yanzu ko an yi magana za ta ce a bai sai taɓa mun yaro ba, ya dai ya tsaya akan 'ya'yansa kadai, ko kuma ta tsaya akan 'ya'yanta kadai, kar ta taba mun yaro. Kuma wannan yaron in ba a kula da shi ba, shi ɗaya in ya zama ya lalace a anguwa, zai iya halaka yaran anguwan duka. Akwai wanda shi baya zuwa makaranta, zai zanna ne a kwana. So duk wanda aka ce ya je makaranta an koro shi, in an koro shi a makaranta, dama shi wannan yana zanne, ya ce to ba dama ka zo sai mu ci gaba ne. Yana yi yana samun taruwa a hankali a hankali ne, sai zama ya halaka al'umma a cikin anguwa, ya bata musu lissafi. Akwai wanda na sani a nan ba nesa ba, nan ba nesa ba, bai daɗe ba ya zo, tun da anguwan yaran suna nan dai, wasu suna ɗan shashayen, wasu ba suna ɗan abin da bai dace ba. Amma tun da ya dawo anguwan sai ya koya musu cin naman kule. Sai zama na kuliya babu halin wata kula ta girma anguwan ta yawo. Shi kuma abin da ya zo ya koya musu kenan, suka fara cin naman kule da sauransu. To wa'annan akwai wa'anda suna nan in suka zanna anguwa, to za su ɓata lissafin mutane. Duk abin da ake kai kawo kuma shikenan za su ba dame duk tarbiyyar da kake yi, za su ɓata wannan abubuwa. To ba za a yi da'a wa iyaye game da abin da ya shafi sabon Allah ba. Ba a mai la ta'ata li makhluqin fi masiyatil khaliq. Anan ana fifita cewan Allah shi da ya halitta shine mafi girman da ya kamata a fifita hidimansa sama da me yi masa da'a, sama da abin da ya shafi me yin da'a ma iyaye. Haka manzon Allah duka su tabbata gare shi, hadisi ya tabbata na Anas yake cewa me? La yu'minu ahadukum hatta akunu ahabbu ilayhi mimma siwahuma, wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah, wa an yakriha an ya'uda fil kufri ba'da idh anqadhahu Allah minha. Ɗayan imanin ɗayan ku baya cika har sai ya ji Allah da manzansa su yafi so a rayuwarsa sama da komi. Sannan kuma ya so mutum son da dai masa ba komi ba ne, yana son shi ne dan Allah. Kamar inda mutum baya so bayan Allah ya tseratar da shi daga kafirci kuma ya sake koma abin da yake mai kafirci, ya fada cikin mummunan abu. Wannan duk na da alaka da abin da ya shafi tarbiyya da kulawa da abin da ya shafi iyalai. Kuma malai ce wannan wa ba hadhihi al-karahiyyatu lil manzilati lil walid, duk da matsayin iyaye da sauransu, fa inna ratabul aqida muqaddamun ala ratabul nasbi. Abin da ya shafi aqida ana fifita shi a gaba sama da abin da ya shafi mai alaka na nasaba da kuma dangantaka da sauransu. Wa aqwa man ratabahu al-abawain wal mafi girma abin da ya shafi mai iyaye, fa yasqutu minhuma wajibu ta'ati lil walidain, sai ya sauka mai wajabcin yin da'a ma iyaye in suka ce a musu da'a wajen sabawa Allah, to ba za a yi ba.
Wa wajibu ta'ati lil walidaini idza amara bi shay'in fihi ma'siyatillah. Kuma dole ne a kauce musu muddin ne sun yi umarni da a saba wa Allah. Wa fi muqaddimati zalika al ashraku billahi ta'ala. Mafi girma wajen hada Allah da wani. Fala ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Ba a da'a ma wanda yake mai ma wani wanda yake mai wajen saba wa Allah. Walakin hadha la yasqatu haqqul walidaini fi husnil mu'amala. Amma duk da haka ba zai sauka ba, ba zai zama a ce babu ba kyautata ma iyaye da kyakkyawan mu'amala. Wa fil umuri dunawiyya, a cikin al'amari na duniya, wa wajibu suhbatu ma fi dunya, kuma wajibcin kulawa da alaka da su a nan duniya. In yau aka ce wani ya musulunta, iyayensa ba musulmai ba ne, to wajibi ne duk abin da yake da'a ya musu da'a, sai dai abin da ya shafi sabon Allah ba zai musu da'a ba. Amma wajibi ne in sun sa shi noma ya je a gona, in sun ce ba su kuɗi ya musu, in yana musu ɗinki da komi da abin da ya shafi rashin lafiyarsu da komi, duk wannan hidiman ya kamata wajibi ne ya musu. Kuma wannan wajabcin zai iya ma ƙaruwa masa wajen mai dan yayi amfani da wannan daman wajen jawo hankalinsu zuwa ga musulunci, ya gwada musu musulunci ya kula da haƙoƙin iyaye sama da inda ake tunani. Shi yasa musulunci ya kula da haƙoƙin mata da haƙoƙin yara sama da inda ake tunani, saboda Allah ya ce min wa malakum la tuqatiluna fi sabilillahi wal mustada'afina min ar-rijali wan nisa'i alladhina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi al-qaryati az-zalimu ahliha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira. Allah ya ce saboda me yasa ba za ku yi yaƙi ba game da abin da ya shafi waɗanda suke masu rauni, wadda ba su iya kulawa da abin da yake haƙoƙin kansu, an hana su, wadda suke da alaƙa mai, sai Allah ya kawo yara da kuma mata. Kaga musulunci ya ce za a yi yaƙi, za a iya yin yaƙi saboda mai abin da ya shafi wannan. An yi yaƙi da manzala ruka su tabbata gare shi, Yahudawan Banu Qurayza sun warware alƙawari saboda sun taɓa mutuncin wata mace. Manzon Allah aka kulla kayan yaƙi, aka yaƙe su wata guda, aka tare su suka kasa fita, sai da aka yaƙe su aka zama mai suka dawo aka karɓi garin duka, saboda mai wata mace guda ɗaya aka taɓa mutuncinta. Ta je kasuwa, wani ba Yahuda ya taɓa mutuncinta. Sanadiyan wannan musulunci me yasa aka yi yaƙi saboda wannan? Wannan na gwada haƙoƙin da ke da alaƙa da sauransu. Wannan yana daga cikin kyakkyawan mu'amala da aka musu a nan duniya da kuma mai kulawa da su. Wa hiya rihilatun qasira, saboda wani tafiya ce yar kaɗan bata da yawa, duk yi bare wuce shekara 100 ko ɗan 100 da wani abu, shikenan magana ya ƙare. La tu'assaru ala haqqi al-asli li khaliqi kaunuhu kulluhum. فبعد أن أمور الآيات السابقة بين الوالد بينت هذه الآيات أن ذلك لا يكون في الكفر والمعصية. Bayan ayan ta yi bayani akan abin da ya shafi kyautata ma iyaye da musu biyayya da da'a, to sai gwada cewa me, amma ba za a musu da'a wajen sabon Allah ba, ba za a musu da'a wajen kafirci ba, ba za a musu da'a duk wani abin da yake ya saba wa Allah ba. Ya zo daga an Mus'ab bin Sa'id an abihi annahu nazala fi ayatin min al-Qur'an qala halafa an Ummu Sa'adan alla tukallifu abadan, alla tukallimuhu abadan hatta yukaffir bidinihi. Sa'ad Mus'ab ibn Sa'ad yana ga cikin wanda suke yan gayu ne a garin Makka, wanda in ya sa kaya babu wanda yake iya sa kaya mai tsada irin wannan. Ma'aifiyarsa tana son shi, tana ji da shi sosai, takan siya masa duk kaya, komin tsadansa za ta siya masa ya saka, ba irin abin da ba a masa. Amma da manzon Allah ya zo ya fara da'awa, shikenan sai ya musulunci, ya shiga musulunci, ya musulunta. Da ya musulunta, to daga nan fa kuma sai wani abu ya faru. Me ya faru? Sai he ta ce ita ba za ta ci, ba za ta sake masa magana ba, kuma ba za ta ci abinci ba sai ya kafirce wa manzon Allah. Wala ta'kul wala tashrab, ba za ta ci ba, ba za ta sha ba. Qalat za'amat anna Allah wasaka bidinika wa ana ummuka. Take cewa eh lallai na san cewa kuma addininka ya ce me Allah subhanahu ta'ala da kake bauta masa ya ma wasiya daga kula da abin da ya shafi ma'aifiyarka da kuma mata biyayya. Wa amarka bi hadha, shi ya umarce ka haka. Fa makasat salasa hatta ghashi alaiha min aljahd. Ta kwana uku bata ci ba bata sha ba, sai da fa abun ya zama wani iri, sai an daga sai an kwantar. Fa qama Ibnu laha yaqulu laha ammaratan, ɗanta daga cikin wanda ake ce masa Ammara, fa saqataha fa ja'alaha tad'u ala Sa'ad, ta kasance tana kira tana mai addu'a ma Sa'ad. Fa anzala fil Qur'ani hadhihi al-aya, sai tana munanan addu'a ma Sa'ad. Sai Allah ya saukar wa wasainal insana biwalidayni ihsana. Allah ya ce to an yi wasiya ma dan adam ya kyautata mani abin da ya shafi iyayensa. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tudihuma Wa sahibu ma fi dunya ma'rufa. Sai Allah ya ce mi a kyautata musu wajen kyautatawa da abin da yake da alaka da sauransu. Waja'a fi lafzin akar anna Sa'ad bin Malik ibn Abi Waqqas qala unzilat hadhihi al-aya qala kuntu rajulun barrun bi ummi. Yace na kasance ma'aifiyata ni mai mata kololuwan biyayya ne. Falamma aslamat qalat, lokacin da ta musulunta sai take cewa ya Sa'ad, ya Sa'ad, ma hadha alladhi araka qad ahaddathata litada'u dinika hadha? Mene na gai ganin yanzu wani abin da ka shiga ciki, wani sabon abin da ka fada cikin addini? Shin zaka bar addinin ka na iyaye da kakanu? Wani irin abu ne kake yi? Anni la akul wala ashrab. Sai tace daga yau to bazan ci ba, bazan sha ba, hatta amuta, har he na mutu. Fa ta'ayyar bi fa yaqulu ya qatil ummihi, har sai ta mutu dan ta bar masa wai mummunan tarihi. Larabawa suna da ba su son mummunan abu a cikin danginsu. Wai dan ta bar masa mummunan tarihi a dinga ce masa ya kai wanda ka kashe mahaifiyanka. Ita ne shine hujjanta kawai. Ita yanzu ta yadda ta mutu akan kawai dan a ɗauki yayi a tarihi cewa shi ya kashe mahaifiyarsa, saboda me? Ya ki mata da'a wajen abin da ya shafi me? Kafircewa addinin musulunci. Sai ta ce, ya ce mata, faqalat faqultu la taf'ali ya ummi. Yace mata karki haka ya mahaifiyata, fa inni la ada'u dini, wallahi ni bazan bar addini na ba. Hadha li shay'in, wannan abin da nake ci. Fa makasat yawman wa layla lan ta'kul, ta yi ni dare da yini bata ci ba. Fa asbahat wa qad jahadat, hatta wayi gari jikinta ya riga yayi nauyi, ba za ta iya yin komai ba. Fa makasat yawmin wa layla, ta sake yin ini da dare akar la ta'kul, nan ma ba ta sake ci ba. Faqad ashadda al-juhd, gurgudun yunwa ya mata yawa, rayuwan yayi wani iri, ta rasa ya za ta yi. Falamma ra'at zalika qultu ya ummi, sai bayan ya ga ka ya ce ya ummi, ta'alamina, kin san cewa wallahi ki sani wallahi law kanat laki mi'atu nafsan, inda kina da rai ya kai guda 100, fa tukhruju nafsan nafsan ma taraktu dini hada shi, inda ranki guda 100, ɗaya yau ya fita, gobe ya fita, har he ɗarin nan sun kare, ce wallahi ba zan bar addini na ba, baran bar addini na da nake kai ba. Wannan me ke gwadawa? Na gwada cewa ba zai kafirce ba saboda mai sabawa Allah ne. Fa in shi'ita fakuli, in kin so ki ci, wa in shi'ti la ta'kul, in kin so kar ki ci. Fa akalat, sai ta ci. Wa nazalat aya, sai kuma wannan ayar sai ta sauka take magana akan wannan abin da ya shafi wannan. Ibn Asir ya kawo a cikin littafinsa Usudul Ghaba, da Abu Ya'la a cikin littafinsa Musnad, da Ibn Asakir, da kuma Abu Dawud bin Abi Hind, Dawud bin Abi Hind ya rawaito wannan magana. Imam Tabarani ya rawaito a cikin littafinsa Al-Mu'ashara, da Ibn Sa'd ya kawo a cikin Tabaqat nashi. Malai cewa madallul ayatu aman fi kulli hamil mumassalahu. Wannan ayan ta tattara duka ne, duk wanda yake da irin wannan misali, iyaye sun ce a saba ma Allah wajen musu da'a, to ba za a yi ba. Wa hiya taqrirun anna al-haqqullahi ta'ala huwa al-wajibu awwalan, saboda haƙƙin Ubangiji shine mafi girma na wajibci na farko, alladhi yajibu an yastaqirra biha bala shahada, wanda shine farko ake tabbatar da shi bayan me? Bayan shahadatu Allah ilaha illallah. Wala ghumuda kuma me fi wujudi kullu ma'murin kullu mu'min, kuma babu wani kunci a cikin duk wani mumuni wanda zai irin wannan, babu kunci a ciki. Wa in jahadaka, ai wa in jahada walidaka, ai alwaladul mu'min, in iyayenka kai ɗin nan mumuni kuma wanda ba mumuni ko kuma su muminai, an tushrika bi, ka hada ni da wani gaira fi ibadati iyaha, kuma wajen ba abin da ya shafi bauta musu ba, ba ni ba, ma laysa laka bihi ilmi, abin da baka da ilimi akai. Ai law anna walidayka ijtahada wa amaraka bima asiyati min ma'asiyati Allah, inda iyayenka sun umarce ka da wani sabo da yake sabon Allah, min kaba'ir zunub, manya manyan zunubai, aw tarku faridatin faridul islam, ko kuma barin wani farilla daga cikin farillan musulunci. Shi yasa yanzu in iyaye suka ce mai mutum ba zai kar yayi azumi, zai yi wannan azumi. A ce kar yayi sallah, zai watsar da wannan magana. Duk wani abin da yake wajibi ne a addini dole ne za a yi shi, za a watsar da wannan magana. Sai a ce a'a iyaye ne, sai a ce musu to saboda yaro ya bar gemu, sai a ce to a wannan gemun dole ya aske, ai ma'aifinsa ma bai bari ba, ya zai zo ya wannan rashin kunya? A ƙauye ana wannan. To wannan ba za a yi musu da'a ba saboda sabon Allah ne. Ko kuma a'a ce masa dole ne yayi wani abin da yake ya saba wa Allah, wannan mummunan abu ne. Amma dan yanzu mutum ya zo wani yana Yarki sai ta ce tana son wani za ta aura, ke kuma wanda ki ganin wannan bai ba, wanda ya dace mai wanda ya dace daban. To anan wajibi ne, dole ne ta haƙura ta bari. Saboda me? Za ta iya canja miji, amma ta isa ta canja mahaifiya ko mahaifi? To anan dole ne za a iya a watsar da wancan magana. Muddin an ga wannan yana da matsala, to dole ne a watsar da wannan magana. Duk kuma abin da ake tunani da sauransu aka fahimci wannan, saboda ba ana ganin yau bane, ana ganin rayuwa ce ta har abada da har gobe. To ba za a yi ba za a fifita wannan maganan ba. Wani an san shi ba mutumin kirki bane, to ba za a taba bari. Irin wannan ba gulma bane. In an san wance ba mutumin kirki bane, wani ya zo ya tambayi shawari yana so zai aure ta, ba gulma bane, a faɗi gaskiya abin da yake ciki. A'a, ba gulma bane, zaki yarki za ta auri wani, ki bincika ki san waye shi, sai aka samu a shi mai rowa ne, to wannan mummunan abu ne, ba a aura ma mai rowa. So dan ka aura mai rowa, in ma yarka ba ta da rowa, za ta koya mata rowa, kuma rowa mummunan abu ne. A'a, shi mai yawan aura ya sake ne, wannan mummunan abu ne. A'a, mai duka ne, wannan mummunan abu ne. Shi yasa manzo Allah duka su tabbata a gare shi yake cewa mafi girman wanda yafi kowa alheri shine wanda yafi kowa alheri tsakaninsa da iyalansa. Yace ni kuma na fi ku kulawa da iyalaina. Wannan na daga cikin daraja da matsayin da manzon Allah yake gwadawa mata da sauransu. Manzon Allah fa a matsayinsa na annabi, fiyayyen halitta, amma manzon Allah duka su tabbata a gare shi ya zo matarsa za ta hau abin hawa, za ta hau raƙumi. Manzon Allah ya zo ya ajiye kafarsa ɗaya ta taka kan cinyansa da kafa ɗaya, kafanta na biyu ta taka kan kafaɗarsa ta hau kan abin hawan, a matsayinsa na fiyayyen halitta. Manzon Allah an tafi yaƙi, za a dawo, Nana Aisha ta karɓi aron abin sarƙan wuya. Tun da dama mata suna aron kayan ado, tun dama ana an samu wannan. Zaman manzon Allah da aka ce za a je filin idi, ya ce wadda ba ta da ma abin da za ta sa kaya ta karɓi aron na wata. Tun da ana yin wannan al'ada ne, tun da Nana Aisha ta karɓi aron sarƙan wuya aka tafi na Hafsa, aka yi tafiya. Da aka yi tafiya aka je wajen yaƙi za a dawo, sai wannan sarƙan wuyan sai ya faɗi, sai raƙumi ya kwanta a kai. Aka ta nema ba a samu ba. Manzo Allah ce kuma ba za ta fi wallahi, ya nemo. Aka yi ta nema, aka yi ta nema ba a samu ba. Daga baya sai Allah ya saukar da, har lokacin sallah kuma babu ruwa, sai Allah ya saukar da ayoyin taimama da sauransu. Bayan an ɗaga raƙumin kuma sai aka samu sarƙan ana. Wannan kaga me asali sarƙan ba nata bane, aro ta karba. To wannan duka dama ana yi. Wannan ba wai abu ne da yake sabon abu ba, wannan al'ada ce da tunda hatta abin da ya shafi yara, inda muna ko an zuba an sauke yashi, sai a zo wani yaro sai ya yi gida haka, ya yi wasu abubuwa da sauransu da komi. Duk wannan abu ne al'ada ne, shi ma sama da shekara 1000 ana yi. Wannan abu ne da yake al'ada ce ana yin ta tun ba yau ba. To wannan me irin wa'annan abubuwan, muddin abin da yake ne me mummunan zunubi ne aka ce ka yi, to wannan ba za a yi shi ba. Fala tudi'uhuma ay fi fi'l al-amr nahaka Allahu anhu, muddin Allah ya hana, to wannan ba za a yi ba. Amma ƙananan abubuwan da mai Allah bai haramta ba, wannan ba matsala bace dan an yi shi. Abin da ya shafi wani abin da yake mai dan ƙaramin abu ne, an ce kar ka yi, ka yi kaza, to wannan ba matsala bane, wannan ba matsalar komai. Wasu kuma saboda abin da bai dace ba, sai ka ga ita ba za ta iya barin mijinta ya hidima ma ƴan uwansa ba, amma ita tana so ya hidima ma ƴan uwanta. Shi yasa wasu suke cewa da ka haifi gwamna gara ka haifi matan gwamna. Saboda me? Shi za a ma hidiman duk abin da kake bukata. To wannan mummunan abu ne. Kamar inda kina son a miki abin alheri da ƴan uwanki, shi ma kina son shi ma me da a so shi ma ya mai abin alheri ma ƴan uwansa. Saboda me? Dan a mutunta shi, a ga abin da yake cewa shi ɗin nan bai ware mai abu ba. Kamar yadda in kin so a miki biyayya, a mai a kyautata mai mahaifiyar mijinki, haka ke ma za ki yi ta ɗanki zai auro wata, ke ma za ki so ta kyautata miki. To wannan duka abu ne da ke gwadawa ana buƙatar kowa ya kula da irin wannan abubuwan ce. Aw tarkul wajibati awjaba Allahu alayka, ko kuma barin wajibi da Allah ya wajabta. Wa in kana awjaba Allahu alayka wa talzamu ta'atuhuma, anan me wajibi ne a musu da'a fil mubahat, abin da yake ba komi ba. Wa tastahsanu fi tarki ta'ati mandub, za a iya barin abin da ya shafi da'a mai mutum yaro ne zai na mutum ya yi kabbarta sallah zai nafila, sai mahaifiyarsa ta kira shi, to zai yanke wannan sallan ya je. Muddin nafila ne zai yanke ya je biya bukata, ya je mata biyan mata bukata. Anan Yin da'an da zai a nan, sallar da zai yi, ai makansa zai yi. Wancan kuma umarni ne na Ubangiji mata da'a. Yana da damuwansa yanzu zai je yayi, sai aka aike ma'aifiyarsa ta aike shi, to me muddin ba wai sallah ne zai yi ba ko wani abin da yake na wajibi na Allah ba, to ya watsar da wancan ya je ya biya buƙatar ta, yafi masa kwanciyar hankali. Saboda zai iya fadawa cikin fitina da masifa sanadiyan wannan saba mata da ya ƙwaya ɗaya. Allah zai iya jarabar mutum ya fada cikin fitina wallahi sanadin ya saba ma iyayen shi so ɗaya. Duk abin da zai kuma rayuwarsa ba zai taɓa mai tsallakewa ba. Ai da yawa ana gani sai a ce a ita tana son wane, duk abin da za a kai iyayenta su gwada mata matsaloli sai ta ki yarda, sai ta ce za a aure shi. In ta aure shi kuma a zo a ta samun matsaloli da yawa. Asali mai jawo wannan? Saba ma iyayen. Yana daga cikin bala'i da masifa da ake cikin majority yanzu. Ana aura ma kowa ne, ba a san ya rayuwar sai yake ba, a san mene abin da ke tafiya da gobe ba. Wa min zalika al-juhud in kana fardun kifaya. Hatta jihadi, muddin da fardu kifaya ne, in wasu sun biya buƙata, to ba za ka bar jihadi dan ka kula da iyayenka. Wa salahuma bil ma'ali wal hidaya, kuma me ka kyautata musu wajen dukiya da abin da ya shafi kyaututtuka, duka wannan ana buƙatar ka yi shi wajen musu kyauta da wajen musu mai abin da ya shafi yi musu da'a da abin da ya shafi wannan. A'a, kina da yar uwan ma'aifiyarki, kanwanta ko yayarta, yanzu ma'aifiyarki ba ta nan, to ita zaki je ki samu mai abin da ya shafi da'a nan zaki mata da'a. A'a, kina da dukiyar da duk shekara in kin ga dama ki mata dinki ko kamun shekara, duk wani kyautatawa da ake buƙata ana buƙata a yi. Saboda me? Ana neman kusanci ne zuwa ga Allah da yin da'a dan a samu tsira a nan duniya da lahira. Wala tadhunnu wal da'a bil rafqi, kuma da kira da kyau da me da abin da ya shafi ba daga sauti. Shi yasa ba a son a daga sauti wajen magana ma iyaye. In iyayenka suna magana da ƙarfi, to kai kai magana ƙasa ƙasa. Hatta fa tafiya, manzo Allah da ya ce kar ka tafi gaban ma'aifinka, kar ka tafi a bayansa, ka tafi a gefe, kana tafiya a bayan shi, kar ka tafi a saitin shi, kar ka tafi a gabansa, ka tafi a bayan shi. Saboda me wai? Dan dai kar ka saba masa. Sai dai in kana tafiya a gabansa zaka tare masa wani cutarwa, sai ka tafi a gabansa. In kana gefensa zaka tare masa wani cutarwa, sai ka tafi. Hatta tafiya wallahi manzo Allah ya faɗa cewa me inda za ta tafi da iyaye. Abdullahi dan Umar, ma'aifinsa ya ce masa, Umar dan Khattab ya ce ya sake matar shi. Take ya sake ta, ba maganan jira ko wani abu, ba wani bata lokaci. Saboda me? Umarnin ya bi. Saboda shi Umar ya ga abin da yake tafiya a wannan duka na daga cikin abubuwan da me ake gwadawa wannan abu ne ba wai abin da ya saba wa Allah ba ne. Wa sahibu ma fi dunya ma'rufa, ai fi ma la isma fihi. Duk wani abin da yake kyakkyawa babu zunubi a ciki, to ana buƙatar ka yi ma iyayenka. Wala tadhunnu anna ta'atukuma fi ma'siyatin min al-ihsani amma ilayhima. Amma kar ka taba cewan ai kana ganin yi musu da'a ko da sabon Allah ne ai kyautatawa ne. A wallahi wannan ba kyautatawa ba ne. Li'anna haqqullahi ta'ala muqaddamun ala kulli haqqin. Saboda da'a wa Allah shine mafi girman fifitawa sama da abin da ya shafi wannan. Hatta manzon Allah ya masa da'a yana gaba da komi. Saboda manzon Allah ce la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabbu ilayhi min waladihi wa walidihi wan nas ajma'in. Imanin ɗayan ku baya cika sai ya zama nafi soyuwa a zuciyarsa sama da iyayensa da ƴaƴansa da komi nashi a duniya. Umar dan Khattab suna tafiya da manzon Allah ya ce masa ya Rasulullah, la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in illa min nafsi. Kai nafi so komi a duniya sai dai iya raina ne kawai manzon Allah. Sai manzon Allah ya ce masa a har yanzu da saura Umar, imaninka da saura. Can suna cikin tafiya sai Umar ya ce wallahi manzon Allah la anta ahabbu ilayya min kulli shay'in. Sai manzon Allah ya ce masa al'ana ya Umar, yanzu ne imaninka ya cika. Sai ka ji ka fi son manzon Allah akan komi sama da ranka da komi na rayuwanka, tukunna ka zama kana da imani. To saba musu saboda Allah shine gaba. Idan la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq, saboda babu da'a mai wanda yake saba wa Allah. Wa aslaq ayyuhal mu'min, ay ka bi hanya ya kai mu'mini, at-tariqu man tabi'a min zambin, man taba min zambin wa anaba ila Allah ta'ala min al-anbiya'i was salihin. Wasu ka ce ka koma ka bi abin da ya shafi yin abin da ya shafi komawa zuwa ga Allah da tuba Da kuma mai da al'amuranka zuwa ga abin da ya shafi annabawa da manzanni, abin da suka yi. Warji ilayya, kuma ka koma zuwa ga Allah, wa ila wa amara bi rasul wa amma bi rasul sallama, kuma ka koma yin da'a manzon Allah. Wa hadhihi alwasiyatu li jami'in nasi, qala Allah ta'ala. Wannan wasiya ne duka ga al'umma. Summa ilayya marji'ukum fi yawmil akhirah, ai gare ni za ku dawo ranar tashin kiyama. Fa unabbi'ukum, ai ukbirukum bima kuntum ta'maluna, abin da kuka yi a nan duniya duka Allah zai ba ku labari. Wa ajaza khailan bi amalihi fil akhirah, kuma Allah zai sakan kama duk wanda ya aiki, za a gwada a kilo, za a bashi sakamakon sa. Inna Allah la yadhlimu misqala dharra duna an yakfi alaihi khaifan, saboda me? Ba wani abin da zai buya wa Allah. Abdullahi dan Abbas yake cewa lamma aslama Abubakar radiyallahu anhu ata Uthman wa Talha wa Zubair wa Sa'ad bin Abi Waqqas wa Abdurrahman bin Auf wa Sa'ad wa Sa'id. Abdullahi dan Abbas yake cewa lokacin da Abubakar Siddiq ya musulunta, sai je ya samu Uthman dan Affan, ya samu Talha bin Ubaidillah, ya samu Zubair bin Awwam da Sa'ad bin Abi Waqqas da Abdurrahman bin Auf da Sa'id bin Zaid. Wayannan duka ashara Abu Bashir cikin ashara Bashir bil janna ne. Abubakar Siddiq da ya zo ya same su ya ce qala qad sadaqtu hadha ar-rajul wa amantu bihi, ni na gaskata abin da wannan mutum ya zo da shi, manzon Allah, kuma na yi imani da shi. Saboda haka ina kiran ku kuma ku musulunta. Shi ya je ya kira su duka wayannan, shi ya kira su ƙarƙashin Abubakar suka musulunta. Kiran Abubakar ne yasa suka musulunta. Qala na'am, sai suka ce eh, mun gode, innahu sadiqun, lalle mai gaskiya ne. Fa amana bihi, sai suka yi imani da shi. Summa hamaluhu ila nabi sallama hatta aslamu, sai ebe sai ce ku zo mu je wajen manzon Allah. Suka je wajen manzon Allah ya musulunta, suka musulunta. Fa haula ilahum sabiqun al-islam, wannan su ne mafi farko na musulunci. Aslamu bi isharati Abubakar Siddiq, sun musulunta saboda me? Da'awan Abubakar Siddiq. To a nan ku ɗauki wani abin da yake ciki. Yanzu fa Abubakar Siddiq duk waɗannan daga kan Uthman dan Affan da Talha bin Ubaidillah da Zubair bin Awwam da Sa'ad bin Abi Waqqas da Abdurrahman bin Auf da Sa'id bin Zaid, wayannan guda bakwai din da suka musulunta a hannunsa. Dama guda nawa ne ashara bashirin bil janna? Guda 10. Akwai wa a baya? Akwai Abubakar da Umar da Ali da suka rage ba? To wayannan ukun da suka rage in ka hada a nan sun cika 10. To bayan Umar da Sayyidina Ali babu wanda ba a hannun Usman ya musulunta ba. Kuma duk ayyukan da suka yi har suka bar duniya, Abubakar yana da ladansu, saboda shi ya kira su. Man da'a ila al-huda kana lahu mislu ajri man tabi'ahum la yanqusu zalika min ujurihim shay'a. Wanda ya kira zuwa ga shari'a yana da lada gwargwadon waɗanda suka bi shi, kuma ba za a rage masa ladan waɗanda suka bi shi ba. Su wayancan ba za a rage musu lada ba. Wannan umarnin da yayi da kyakkyawa suka bi shi suka yi imani, to wallahi yana gwada cewa Abubakar na Siddiq har suka bar duniya yana samun ladansu. Wannan na gwada girman Abubakar na Siddiq da matsayin da yake da shi da darajar da yake da shi a addinin musulunci. Wannan hadisi Abdullahi dan Abbas ne ya rawaito shi. Wa fil Islami Abubakar nazala fi qaulillahi ta'ala, a musuluncin Abubakar Allah ya sauka da cewa amman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirah wa yarju rahmat rabbik qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun. Wannan ayar ma ta sauka ne kan sayyidina Abubakar na Siddiq. Kuma falamma sami'atu sitta amuran fa anzala Allah ta'ala, Allah ya ce wallazina ijtanibu at-taghut an ya'buduha wa anabu ila Allah lahumul bushra. Ai waɗanda suka bar bauta ma dagutu, suka bar bauta ma wani wanda ba Allah ba, wa anabu ila an ya'buduha, suka bar bauta ma wannan, wa anabu ila Allah, suka mai da al'amuran zuwa ga Allah. Almunibuna me sun mai da al'amuran zuwa ga Allah. Allah ya ce lahumul bushra, suna da wasu alƙawari da bishara da za a ba su ranar tashin alƙiyama. Ila qawlihi subhana ulaika alladhina hadahumullah wa ulaika hum ulul albab. Wa'ancan da Allah ya bayani akan su ne wanda Allah ya shiryar da su, kuma su ne mafi girman masu hankali da sanin abin da ya dace. Wa hadha mimman yadkhulu tahta qawlillahi ta'ala, Allah ya ce wattabi sabila man anaba ilai, yana da alaka da wannan abin. Sabila man anaba ilai shine su Abubakar da Umar da sauran sahabban manzo Allah. Sabila man anaba ilai, wanda suka mai da al'amuran zuwa ga Allah, su Abubakar suna ciki, su Usmanu suna ciki, su Talha suna ciki, su Sayyidina Ali suna ciki, da su Umar dan Khattab da sauran sahabban manzo Allah duka wanda suka imani da shi suna cikin wannan sabila man anaba ilaihi, hanyar wanda suka mai da al'amura zuwa ga Allah ne. Saboda mu a wajen mu duka sahabban manzon Allah ɗan aljanna ne, ba mutum ɗaya sahabin manzon Allah da zai shiga wuta in dai sahabi ne. Sai dai munafikai, wannan kuma ba sahabban manzon Allah ba ne. Amma duk sahabban manzon Allah ɗan aljanna ne.
Saboda Allah da ya ce ya yi imani da su, sun yi imani da shi. Allah bai ce banda wani banda wani ba. Allah ya ce ya yarda da su, sun yarda da shi. Da Allah ya ce mai wa in amanu bi misli ma amantum bihi ma faqad ihtadaw. In kai imani irin imanin su ma, Allah ya ce mai ka shirya. Kai duk wani imani fa in ba irin imanin su ba ma ba shirya ba ne. Wanda ya mutu bai imani irin nasu Abubakar da Umar ba, wallahi ba musulmi ba ne shi. Bai imani da sahaba irin sahabban manzo suka imani ba musulmi ba ne shi. Shi yasa mafi girman bala'i da masifa a ce yanzu wani yana zagin sahabban manzon Allah. Maganan da aka jefina na Aisha da kasafi dan aka cutar da shi, aka cutar da abokinsa wanda ya fi so a duniya, Abokan Siddiqu, aka cutar da matarsa wanda ya fi so a duniya, aka zo aka yi kasafin. Allah ya saukar da ayoyi ya barrantar da ita. Amma 'yan Shi'a saboda su la'anannu ne har yanzu suna yada wannan magana. Babu la'anan da ya fi wannan. In yanzu aka ce mana yau ga Sarkin Bauchi matarsa ta yi zina, dan Allah mu mutanen Bauchi me za mu gani idan mu? Yanzu muna da wani mutunci a duniya? Duk inda ka je ma, ko a ce matan gwamnan Bauchi ta yi zina misali, yanzu dan Allah duk inda ka je kana da ka isa ka ce kai dan Bauchi ne ma? Za ka ce dan Bauchi ne kai? To in ka ce kai dan Bauchi ne, wannan mummunan abin za a jefe ka da shi. Sai ku da matan shugaban kuma ta yi kaza ta yi kaza. Shikenan wannan kazafin kuma har abada ba zai fita a jikinmu ba, wallahi ba zai kauce ba. So barantana a ce manzon Allah shugaban halitta, haba, ai ba zai yi ba. Wannan abin an yi ne dan a karya da'awar manzon Allah. Ubay bin Salul shi yayi da wannan dan ya karya da'awar manzon Allah, saboda duk wani hanyoyin da zai biya bi bai iya cin nasara ba, sai biyo wannan hanyar dan ya karya da'awar manzon Allah. Shin a gani zai mata hukunci ko ba zai mata hukunci ba? Shine dama abin da ake gani. Kuma Yahudawa suka haɗa kai da shi yayi wannan abu. Wannan mummunan abu ne da aka jefi musulunci da shi. Manzon Allah da ya ce kai waye ne zai iya isar mun ga wani wanda cutarwarsa ya kai ma ya cutar da ni har iyalaina? Saboda me yasa Ubay bin Salul wannan duk yayi wannan ne? Saboda manzon Allah shine shugaba a garin Makka, a garin Madina. Shi kuma dama an gama shiryawa za a bashi shugaba, sai manzon Allah ya zo. Shikenan sai lissafi ya wargaje. Saboda haka sai ce ya imani amma a baki, bai imani har zuciyarsa ba, dan ya yaƙi musulunci. Kuma har yanzu 'yan Shi'a su suke bin wannan hanya. 'Yan Shi'a duk inda suke ba musulunci suke yi ba. Su musuluncinsu abu ne da ke gwadawa kawai iya a baki. Musuluncinsu babu shi a cikin abin da yake na addininsu. Musuluncinsu a baki ne. 'Yan Shi'a musuluncinsu a baki ne wallahi. Duk wani abin da yake kai kawo nasa, shi wallahi ba addini ne a gabansa ba. Saboda kawai damuwansa ya faɗi abin da yake so ne, ya ci mutuncin sahabban manzon Allah. Sai a ce yanzu ga wani mutumin kirki ne, amma fa duk abokansa mutanen banza ne. Eh, ba matsala, ba matsala. Duk a ce me yan abokansa mutanen banza ne, to dan Allah zai zama mutumin kirki? Ba zai zama mutumin kirki ba. Na gani wannan na gwada mana cewa mafi girman daraja da matsayi shine me? Sahabban manzon Allah. Bayan annabawa da manzanni babu wanda suka kai su daraja. Allah subhanahu ta'ala ya gwada wannan abin da ya shafi me? Wattabi sabila wa humun nabi sallallahu alaihi wa ashabahu. Wattabi sabila man anaba ilai. Wayannan sabila man anaba ilai shine sahabban manzon Allah, shi manzon Allah kansa da me? Da sahabban shi, su ne sabila man anaba ilai. Haka malamai suka fassara. Wa fi hadha dalilun ala anna silatul abwayn al-kafirain bil mali wa in kana fuqara. Wannan na gwada mana cewa kyautata ma iyaye ko da ba musulmai ba ne, ko da in dai kafirai ne su ko ba musulmai ba ne, to wajibi ne ka kula da shi. Wa bi husnul ta'amul, da kuma kyautatawa wajen mu'amala da musu mu'amala, wa suhbatu fil umuri dunawiyya, akan yi musu da'a a gaman da abin shami, da kyautata musu akan al'amura da yake da alaka mai na duniya. Ba za ka tsallake ka je ka saba ma Allah akan musu wannan ba. Misali yanzu aka ce ga lokacin Kirsimeti yayi, to ba za ka je ka saya musu rago ko me ko akuya wanda za su yanka a Kirsimeti ba, saboda wannan sabon Allah ne. Amma haka kawai in ka ga dama za ka iya dafa nama ka kai musu. Haka kawai in ka ga dama za ka iya yanka musu naman akuya ko rago ka kai musu, amma ba za ka saya musu alade don su yanka su ci ba. Ko suna cin kare, ba za ka saya musu kare su ci ba.
Saboda wannan sabon Allah ne. Duk abin da yake haramun ne su ci shi, haramun ne a musulunci, in ma su suna cin sa, to haramun ne ka ba su. In suna sayan burkutu su sha, to haramun ne ka ba su kuɗi don su sayi burkutu. Amma duk wani abin da yake na kyautatawa, to ya halatta. Qalat Asma'u binti Abi Bakar Nabi sallallahu alaihi wasallam. Asma'u binti Abi Bakar take cewa manzon Allah barka su tabbata a gare shi, qadimat ummi kalati fil Madina. Ma'aifiyarta bata musulunta ba lokacin. Asma'u binti Abi Bakar ne Siddiq ma'aifiyarta bata musulunta ba, tana garin Makka. Sai ta zo garin Madina don ta zo ta kawo ziyara ta ga inda yarta take. Da ta zo sai take ce manzon Allah barka su tabbata a gare shi, shin manzon Allah, ga ma'aifiyata ta zo, shin zan iya sadar da zumuncinta? Saboda ita ta zo, sunanta Qutaila bintu Abdul Uzza bin Abdul Asad. Ita bata musulunta ba a farko. Da ta zo garin Madina, sai manzo Allah take tambayar manzo Allah, shin zan iya sada zumuncinta? Manzo Allah ce yake sadar da zumuncinta. Dan da ta zo ko ta ko me abin da ake zama a kai hana ta yi, saboda tana ganin cewa ita ba musulma ba ne. Duk gurgurun fa girman ma'aifiya da ma'aifi da da, amma me ba zai yi ba, sai musulunci ya ce kaza su yi. Kuma aka zo aka ce manzo Allah ya ce mata, eh, ki sada zumunci. Kuma ta sada wannan zumuncin, daga baya kuma suka musulunta. Wannan na gwada mana girman sada zumunci da kuma kyautatawa, ko da ba musulmai ba ne iyaye ana kyautata musu. Amma Ummu Aisha radiyallahu anha, amma uta ma'aifiyar Nana Aisha Ummu Ruman, kanat qadiman fil Islam, ita ta musulunta tun farko. Ita Nana Aisha ma'aifiyarta ta musulunta. Shi yasa Abubakar ne Siddiqu cikin sahabban manzon Allah duka shi kadai yake da wani darajar da babu wanda yake da shi. Ta ina zaka iya irgawa? Shi Abubakar ma'aifinsa musulmi ne, shi musulmi ne, Yassa Asma'u musulma ne, ɗanta Zubairu bin Awwam musulmi ne. Wayannan guda hudun duka kuma sahabban manzon Allah. A cikin sahabbai duka babu wanda ya samu wannan. Ko manzon Allah kansa bai samu wannan darajar ba. Wajen cewa me ma'aifinsa musulmi sahabinsa, kakansa musulmi sahabin shi, bai samu wannan ba. Abubakar da Siddiq ba, shi Abdullahi bin Zubair shine wanda aka fara haifa a garin Madina bayan an yi hijira, sahabin manzon Allah ne. Sannan ma'aifinsa Zubair bin Awwam sahabin manzon Allah ne, ma'aifiyarsa sahabiyar manzon Allah ne, kakansa Abubakar sahabin manzon Allah ne, kakan kakansa, kakansa, kakan matan mamansa sa me ma'ame Usman shi ma me sahabin manzon Allah ne. Saboda Abubakar sunansa Abdullahi, sunan ma'aifinsa kuma Uthman. Abu Quhafa sunansa Uthman ne, shi kuma Abubakar sunansa Abdullahi. Amma ya shahara da wannan suna Abubakar shine me aka sunansa ma ba a san ina, da yawa mutane ba san asalin sunan shi ba. Sunansa Abdullahi bin Uthman. To wannan na daga cikin mafi kololuwan daraja da Abubakar Siddiq ya samu a gidan shi. Ita mahaifiyar Nana Aisha ta musulunta tun da dadewa. Wa ma'ana ragaban anna ma'aradatu al-islam, saboda me tana kwadaituwa ita dan ta musulunta mahaifiyarta. Fi silati minna, saboda asada zumunci. Ai hadha at-ta'amul min karisati al-am al-ma'asirati allati tu'addu al-abawayn duna ar-ra'yi lil-muslimina inda shakhsiyatihima innahuma hadirain allati tadiqu bi huquqi Allah ta'ala. Saboda me dan a kyautata wajen me yana musu nauyi wajen me haƙoƙin Allah ne a sauƙi akan abin da shafi musu da'a da sauransu. Wannan na gwada mana cewa iyaye suna da matsayin da ya wuce inda ake tunani, kuma duk darajar da suke da shi ba za a saba ma Allah wajen yi musu da'a ba. Dole za a musu da'a gurgurun abin da mai ba sabon Allah ba. Sannan ci gaba da wasiya da ya masa, ya ce masa ya bunayya innaha in takum misqala habatin min kardalin fatakun fi sakaratin aw fi samawati aw fil ardi yati biha Allah inna Allah latifun kabir. Ka sani ya kai dan dana, in takum misqala habatin, wallahi sabon Allah ko da bai kai girman ƙwayan zarra, in ya kai girman bai fi girman ƙwayan zarra ba, kai yi shi a cikin fi sakaratin, a cikin juhun jeji ne, akan dutse ne, akan ruwa ne, a ko ina ne, a sama ne, A saman jirgi ne, a ƙasa ne, fi samawati aw fil ardi, a sama ko a ƙasa, yati biha Allah, wallahi Allah zai zo da shi. Wannan sabon da kai, komin kunkancin sa, wallahi Allah zai zo da shi ranar tashin kiyama. In ma kuma da'a ne, Allah zai zo da shi. Allah mai tausaya ne kuma mai alkabir kuma mai ba da labari, mafi sanin abin da kuke yi ne duka. Yu'addu siyaqu ila kabrin ba'da al-i'tirad bil wasayati al-walidaini liyata'awwala fi hadha al-kabr ath-thani taqrir al-aqaid al-iman bil yawm al-akhirah. Wannan aya tana magana ƙara tabbacin da cewa me akwai imani na tashin alkiyama da zaka yi. Dole ka sani duk wani abin da kai komin kankancin sa, Allah zai zo da shi ranar tashin alkiyama. Wa ma fihi min al-hisab daqiqan, kuma hisabin da za a ma komin kankancin abu da yake ciki. Wa jazaa'ul adilu suratul mu'assara, kuma wannan sakamako ne wanda Ubangiji shi zai ma mafi adalcin, shine zai ma wannan. Allah zai ma sakamako akai. Ya ashu lahu wajhaini, abin da yake hina ya tali'u Allah ta'ala shamilan wa daqiqa. Saboda kana tuna cewa duk fa inda kake Allah yana ganin ka, yana me, yana ganin abin da kake yi. Shi yasa wani aka ce yana so ya saba wa Allah, aka ce masa zaka saba wa Allah, ya ce to bari mu faɗa ma wasu ka'idodi in zaka iya. Na farko, kar ka ci abincinsa, kar ka sha ruwan da Allah ya sauke, kuma kar ka saba masa akan ƙasan da yake, kuma kar ka saba masa wajen da sama ta marumfa, sannan kuma ka ɓuya inda ba zai ganka ba, sai ka saba masa. Zai yi? Ba zai yi ba. Na farko, kar ka sha ruwansa, kar ka ci abincinsa, kuma ka je inda ƙasarsa ba a kansa take ba, a kanta kake ba, sannan kuma kar ka zanna inda sama ya marumfa, kuma ka je inda kake ganin ba zai ganka ba, sai ka saba masa. To wannan mummunan abu ne, babu komin kankancin sa Allah zai zo da shi ranar tashin kiyama. Wa qad arada Luqman bi hadhihi alwasiya an ya'lama ibnahu. Lalle Luqman yayi niyya ne dan ya sanar da ɗansa cewa azmatu qadarullahi ta'ala, mafi girman kaddaran Ubangiji da sanin abin da yake ciki, wa shamal ilmihi, da kuma kewaye ilimin duka Ubangiji da yake da shi a ciki, wa bayanu anna qadratullahi ta'ala tanalu zati allati bi dukuli saqarati fi sama mustahanin mujiban aw gha'iran wa ghaiban fi arja'i samawati wal ardi, fa inna Allaha alimun lahu muhitun bihi wa qudratihi tanaluhu. Ka sani cewa duk abin da yake sama da abin da yake ƙasa da abin da yake komi a cikin ruwa ne, a ko ina yake, in ka je ka saba wa Allah a nan wajen, to Allah ilimin sa ya kewaye duk wannan abubuwa, ba abin da bai sani ba. Babu wanda zai iya buya ma Ubangiji, kuma babu wanda yake abin da yake Allah bai sani, babu shi. Yace ya bunayya ilam, ka sani ya kai dan dana, annama taf'al min as-sayyi'ati aw hasanat, duk abin da kai mummuna ko kyakkyawa, aw ta'at ko da'a wa Allah, aw ma'asiya ko saba wa Allah, mahama kanat mutaha fi sagir, duk mafi kwarkwaloluwan kankancin sa da komi, wa kanat ala sagiruhu dakhala salbuhu la yumkinu ru'yatuhu, bayan kankancin sa sai ka shiga cikin wani dutse, ka shiga cikin kogo can ma, ko kuma cikin ruwa, Allah yana ganin ka. Wala tawassulu ilayhi ma li sigari hijabihi ma, ba za ka iya tare wannan hijabin da yake tsakaninka da Ubangiji ya ganka ba, ba zai yi ba. Wa kafiya wa zurahu, da kuma ɓoyewa da zaka yi, wa da'iha fil jawfil ardi aw fi batinil jabal, ka yi shi a nan doron ƙasa ko kuma cikin bayan dutse, aw abin da malai ce aw fi kulli aw fi kulli fi ayi makani, ko a ina kake, min al-alam al-ulum, a cikin alam da suke jikan halittun Ubangiji, aw salaf ko kuma buya, fa inna Allah ta'ala yati biha yawm al-qiyamah, Allah zai zo da shi wallahi ranar tashin kiyama, wa yuhasabu alayhi, kuma Allah zai ma hisabi akan sa. Fa huwa subhanahu qadiru ala istikrajihima, Allah yana da kaddara da zai iya fito da wannan abubuwa. Muhitun bi kulli sagirin wa kabir, Allah ya keɓe ilimin sa, ya rufe duk wani abin da yake komin kankancin abu da girman sa. La yakfa alaihi shay'un mahma daqqa wa latafa, duk kankancin abu da kankancin sa da kuma girman sa, Allah yana ganin sa, zai zo da shi ran tashin kiyama. Wa ma ya'zumu an rabbika min misqala dharratin fil ardi wala fis sama'i wala asghara min dhalika wala akbar illa fi kitabin mubin. Duk wani abin da yake komin kankancin sa, wallahi komin kankancin sa, komin girman sa, Allah yana sanar da shi, zai zo shi ran tashin kiyama. Waja'a fi sababi qawli Luqman ya bunayya innaha in takum misqala habatin min kardal, ay ibn Luqman qala li abihi, mahaifin sai yake ce masa ara'aita law kanat habatun fi qarni fi qahr al-bar, shi dan yake ce ma mahaifi, shin kana ganin ya kai mahaifina, Ko da zan yi shi a can ƙarƙashin ƙasa a cikin ruwa, akana Allah ya alamu, shin Allah ya sani? Fa ajaba bi hadha, sai ya ce masa wa qila innahu qala ara'aita in allamta qata hatta la yara ahadan, in amilta al-qata hatta la yarahu ahadan, kaifa yu'allimuhu Allah? Fa ajaba bi hadha. Yace ka sani, ka bani labari, shin kana ganin in yanzu aka ce ka je kai wani kuskure, ba wanda ya ga wannan abin da kai, sai kuma Allah ne kadai ya sani kai, shin kana ganin Allah ba zai baka, ba zai gani ba? Yace wa qila ana sakaratin innaha sayajzi sayaji'u allati yaktubu fi a'mali fajir, qila wa hiya tahta al-ardi as-sab'a, wallahu a'lam. Yace kai inda ka je ƙasa ta bakwai ka je ka buye kai wannan abu, wanda suke rubutawa kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun, za su rubuta shi, za su da shi ran tashin kiyama. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. To wayannan su zaka buya musu ne? Su fa Allah ya halicce su ne dan su kula da kai. Allah fa bayan yayi ka sai yayi su, su kawai iya abin da za su yi ibada su, su kula da kai ne kawai. Wannan ya rubuta alheri, wannan ya rubuta sharri. In kai alheri sai ya rubuta, in kai sharri sai a ce Allah ya ce me a rubuta, ko ya ce Allah dan dakata. In ka tuba sai ya ce to a goge, kar a rubuta. To duk wannan abin kana ganin zaka buye ne? Ba za ka buye ba wallahi. Allah yana sane da shi, Allah yana sane da shi, kuma zai zo da shi ranar tashin kiyama. Zaka zo da shi, za a zo a ma hisabi akan wannan abubuwan da ke ciki. Shi yasa duk sabon da mutum zai yi, babban abin da ya kamata a gwadawa yaro wajen tarbiyya, a gwada masa cewa Allah shine mafi a'ala. In ya ɓuya ya saba, kai iya ma'aifiya ko ma'aifi bai ganta ba ko bata gan shi ba, ba gan shi ba, a tuna masa cewa to ai fa Allah yana ganin sa. Tun yaro na ƙarami a gwada masa cewa fa Allah yana ganin ka komai abin da kake yi. Kuma a gwada masa cewa Allah yana sane da duk abin da yake yi. In ya ɓuya ma iyaye ba su gani ba yayi abu, to ai Allah ya gan shi. Tunda Allah ya gan shi kuma zai kona shi. In a gwada masa girman wannan abu, shikenan magana ya kare. Ai kowa ya san ana razana yaro, akwai dodo zai same ka, amma an taba ganin dodon ne? Ba a taba ganin sa ba, amma ana yi saboda me? Dan a tsorata shi. To a gwada masa cewa girman Allah, ko a ina ya je wallahi Allah na ganin sa. Saboda haka ko ya je ina ne a duniya, tuna cewa fi Allah na ganin sa fa, Allah zai ga abin da yake, kuma zai zo da shi ranar tashin kiyama. Ashe wannan na gwada cewa me? A gwada masa Allah shine mafi a'ala sama da me? Abin da ya shafi jin tsoron wani dan adam, abin da yake ciki. Sannan kuma a gwada masa cewa duk abin da ya sa zai ke da bukatuwa zuwa gare shi, ya koma zuwa ga Allah, Allah zai baro. Cikin sahabbai akwai wanda zai bar duniya ana bin sa bashi, ya ce masa ɗansa ya biya masa. Na manta sunan wani sahabi, ya ce amma in ka gajiya kai ka ce ya uban gidan Sa'ad, a Sa'ad ne, ya ce ya uban gidansa ka me ka sauƙaƙa min in biya masa Sa'ad bashinsa. Daga baya sai gane cewa ashe fa Allah yake nufi ba wani ba, Allah ake nufi a nan ba wani ba. To wannan na gwada mana girman abin da yake cikin komin kankancin abu, komin yaya yake, Allah zai zo da shi ranar tashin kiyama, kuma za a tambaye ka akai, kuma za a ma hisabi akan wannan abubuwan da yake ciki da sauransu. Akwai lokacin ya ɗan tafi, bari mu karasa wannan. Allah ya ce zai zo da shi wa me abin da yake ciki da sauransu. Wa warada hadha al-akhir kalimatun qalaha Luqman fanshaqqat maraduhu waladihi min haibatihi wa azamat famata. Aka ce sanadiyan wannan abin da ya faɗa da komi dan sanadiyan wannan abin dan sai ji abin ya kai makoran da ya wuce inda ake tunani, sai zuciyarsa ta me ta razana sosai. Daga nan kuma shikenan sai dan ya faɗi ya mutu, saboda ya tuna da tsoron Allah da yake ciki, abin da gwada masa, sai dan ya faɗi ya mutu ko. Wa amma Hafs bin Umar al-Kindi qala, wa an Hafs bin Umar Kindi qala wada'at Luqman Jabar min kaldal ila janbihi wa ja'ala ya'zimu ibnahu mau'izatan wa yukhriju kardal fanafadahu fil faqad kardala faqala ya bunayya wa azamataka mau'izatan law azta jabalan lataftaru fataftaru ibnahu. Aka ce ai ya ajiye wani abu ne a gefensa, yana ɗauka yana ajiyewa, yana ɗauka yana ajiyewa, har sai da abin ya kare duka. Ya ce masa ka sani wallahi inda dutse ne na masa wannan wa'azin da sauransu, wallahi da yayi kuka yayi hawaye. Ai Allah yana ce, Allah yana faɗa mana cewa wa inna min al-hijarati lama yatashaqqaqu wa inna minha lama yahbitu min khashyatillah. Saboda wani dutsen zai iya kekkecewa ya zama gari saboda tsoron Allah, wani kuma zai iya fashewa har ruwa ya bulbulo a cikinsa saboda tsoron Allah.
Sai ga dutse ne amma ruwa na fita a cikinsa saboda tsoron Allah da yake ciki. Allah ya ce wa nada'ul mawazin al-qist yawm al-qiyama fala tudlamu nafsun shay'a wa in kana misqala habatin min kardalin ataina biha wa kafa bina hasibin. Duka Allah ya ce zai zo da shi ran tashin kiyama in an sa mizani. Faman ya'mal misqala dharratin khairan yara wa man ya'mal misqala dharratin sharran yara. Allah ya ce duka za a gani. Wannan duka na gwada mana cewa komai kankancin abu me ya kamata ka yi? Ka yi dan Allah, shine abin da yake ciki. Ka yi shi ka koma zuwa ga Allah. Fali alam anna Allah muhitun bihi, ka sani Allah yana sane da wannan, wa yajizu alaihi, kuma Allah zai ba da sakamako akai. Wa huwa muhitun bil kafi was sirri, Allah yana sane da me abin da yake kankani da wanda aka yi a ɓoye da wanda aka yi shi me a bayyane. Wa mimman jaa fi hadha al-an Aisha a'tat salamatun habbatun wahidatan min an-na'ba wa lan yakunu amamahu sirran fa akadha yanzuru ilayha bi iktifa fa qala ya hadha inna Allah ta'ala yuqabbilu al-hasanati biduni bida min wazn zur. Nana Aisha ta ba da kyauta ma wata, sai tana ganin abin yayi ƙarami da sauransu, sai ta ce wallahi Allah zai yana sakamako ma wanda yake koda bin kankancin misqala zarratin ne, Allah zai sakamako akan abin da yake ciki. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu rasul sallallahu qala law anna ahadakum ya'malu fi as-sakhara sama' laysa lahu babun wala qawnun lakaraja alayhi amaluhu lin-nasi ka'inan man kana. Yace inda wani zai ta aiki a cikin duhu, cikin duhun dare, cikin kuma a cikin jeji da sauransu a sama, duk wannan abin da yake da sauransu, wallahi zai zo da shi ran tashin kiyama, aikin zai zo da shi, za a gan shi. ووضع الكتاب فترى المجرمون مشفقون مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. Allah ya ce za a zo da ranar tashin kiyama da littafin, ba abin da zai ɓoye a ciki, ba abin da zai ɓoye wa Ubangiji, komi za a zo da shi a fili, za ka gan shi. Muna roƙon Allah, Allah ya sa ayyukan mai zama kyawawa, kuma Allah ya karɓi ibadunmu da muke a wannan wata. Muna roƙon Allah mai kowa mai komai, Allah ya karɓi rayuwarmu akan musulunci, Allah ya ji kan iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya. Muna roƙon Allah kowa da ke da bukatun sa na alheri Allah ka biya masa, wanda ke gudun sharri da fitina Allah ka tsayar da mu akai. Muna roƙon Allah wannan ƙasa ta mu Allah ka mana sauƙi. Muna roƙon Allah, Allah ya ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu, Allah ya gafarta musu. Duk wanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu, Allah ya karɓi rayuwarmu akan musulunci. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am, sai kai bayani.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Dan minti 2 ko 3 saboda akwai ɗan muhimmiyar sako. Wato wannan karatu da aka sa da gabatar da shi ƙarfe 10 aka ce, 10 na safe. Kuma an yi dubi ne ga yanayin wannan 10 na safe. In mutum ɗan bacci ne dai ya ɗan taɓa dai daidai abin da ya kamata. So da ba don haka ba sai a sa shi ma kafin 9 haka. Amma sai ka ga wasu kuma da yawa ba su cika ba da himma su halarci lokacin, su halarci sai ka gani time ɗin 10:15 da minti 18 da minti 20 ma sai ga mutane 'yan uku ne, biyu haka ne. To saboda haka muna daɗa jan hankalin.